Wai mutanen kirki sun ƙare, wai nagarta ta ƙare, wai riƙon amana ya ƙare, wai yanzu an bar soyayyar gaskiya, wai yanzu an bar samun mutane masu gaskiya gaba ɗaya, wai kowa makaryaci ne. To, ga tambaya, ko shin kai mutumin kirki ne? Na tabbatar za ka ce kai mutumin kirki ne, sabida babu wanda ke son a nuna shi da hannun hagu. Dukkaninmu fa cewa muke mu mutanen kirki ne, amma ga abin da ke faruwa. Har wa yau ana cin amana, har wa yau ana ƙarya, ana ƙage, ana tauye hakki, ana karya zuciya, har wa yau ana makirci, har wa yau ana karya rayuwar mutane. Su wa ke yin wannan? Ba mu ba ne, wancananmu ne, sabida mu mutanen kirki ne, su ne mugayen mutane. Su ɗin ma idan an tambaye su sai su ce ai mu mutanen kirki ne, wancananmu ne mugayen mutane. Su wa ke muguntar? Ba mala'iku ba ne. Mutum shi ke wa mutum ƙarya, mutum shi ke cin amanar mutum, mutum shi ke wa mutum makirci, mutum shi ke yunƙurin ƙulla-ƙulla don ya lalata rayuwar mutum. Wannan duk mutane ke yi, amma tare da haka kowa wai shi mutumin kirki ne. Ina mutanen kirkin suke to? Ina mugayen mutanen wanda suke waɗannan abubuwar gaba ɗaya? Ko wasu halittar ne na daban wanda Allah ya yi su koma bayan mu? Ba na jin akwai wasu, sai dai ya iya zamtowa ni ko kai. Akwai wasu gaskiya kamar guda uku dangane da mutanen kirki wanda nake son ni da kai mu yi nazari a ciki. Gabanin in lissafo muna waɗannan gaskiya guda uku, ga kuskuren da muke yi dangane da mutanen kirki. Na farko, muna kuskure mutanen kirki da mutane masu ban sha'awa. So tari mukan iya sadaukar da mutanen kirki sai mu riki mutane masu ban sha'awa. Mutanen kirki mutane ne masu gaskiya. Mutane masu ban sha'awa sukan iya yi maka daɗin baki. Wannan daɗin bakin sai mu kuskure shi da kirkin mutane. Sai mu je mu riki karya mu sadaukai da gaskiya. So tari mukan iya dawowa mu yi nadama a rayuwarmu sakamakon kuskuren da muka yi shekarun da suka wuce don mun sadaukar da mutanen kirki, muka je muka riki mutane masu ban sha'awa. Mutane ne masu daɗin baki. Mutane ne da suke da kyalkyali, suke iya zayyana kansu su ƙawata kansu har su bari mu yadda da su. Suna iya su ha'inci hankulanmu, suna iya su ha'inci zukatarmu, suna iya su ha'ince mu, sai su bar mu sadaukar da mutane masu gaskiya, mu kama su masu karyar sabida karyar tana da ban sha'awa. Muna kuskure so tari wurin kuskure fahimtar meye mutumin kirki da meye mutum mai ban sha'awa. Mutane masu ban sha'awa sukan cafke zuciya, amma mutanen kirki ba lalle ne su iya cafke zuciyarka kai tsaye ba, sannu a hankali. Wannan ya sa mutane da yawa sun fi gwammacewa su yadda da mutane masu ban sha'awa bayan sun sadaukar da mutanen kirki. Kuskure na farko da muke yi kenan. Ga wani kuskuren da muke yi dangane da mutanen kirki. So tari mukan ɗauka cewa mutanen kirki ya kamata su zamto masu farha, su zamto dukkanin lokaci akwai murmushi da bashasha a huskarsu. Wannan sai mu ɗauke su mutanen kirki. Ba kowane lokaci ake iya samun lamarin haka ba, sabida akwai wasu masu murmushi a huskarsu, babu wanda ya kai su mugunta a zukata. Sukan yi maka murmushi a huska, amma takobi ne a hannayensu. Sun ɓoye a bayansu, ba ka gani sai ka kusanto su. Mun ga wanda suka yi muna murmushi, suka lalata muna rayuwa. Suna yi muna mugunta a lokacin da suke muna murmushi, suna yi muna shigo-shigo ba zurfi. Suna bar mu tattako su mun kai gare su, sabida mutane ne masu bashasha. Sakamakon wannan farhar ya bari mun yadda da su, ya bari zuciyarmu ta kamu da su. Sabida muna ganin ai wannan bai yiwu ma a ce mutanen banza ne, bai yiwuwa ma a ce waɗannan mugayen mutane ne, sabida ga murmushi a huskarsu, huskarsu akwai tsakewa. Ba mu san abin da ke cikin zukatarsu ba. Sun yi muna shigo-shigo ba zurfi. Mun ga waɗannan mutanen waɗanda suka lalata rayuwarmu da murmushi a huskokinsu. Haka zalika muka ga mutanen da babu murmushi a huskokinsu, amma su ne suka taimaka mana a rayuwa. Ba su sake muna huska da yawa ba, amma sun ba mu abin da muke buƙata a rayuwa. Su ne suka taimaka muna, su ne suka kare mu lokacin da kowa ya guje mu. Su ne mutanen da suka fahimci abin da muke buƙata na kariya da mutuntawa. Babu murmushi a huskokinsu, amma sun nuna mana soyayya tsantsa. Sun sadaukar da rayuwarsu domin mu su inganta mana rayuwa. Babu murmushi a huskokinsu, amma sun nuna mana mutunci a rayuwa. Wannan shi ya sa ya kamata mu yi a hankali, mu fahimci cewa ba kowane lokaci ne murmushi idan an gani a huskar mutum ya zamto shi ne tambarin kirkin mutum ba. Mutum zai iya mamaye huskarsa da murmushi, Amma zuciyarsa cike take da mugunta. Wani lokacin kakan iya samun mutum babu murmushi a huskarsa, amma shi ne mutumin da ya fi kowa kirki a rayuwa. Don haka yana da wahala ka iya gano kirkin mutum da huskarsa. Kuskuren da muke yi kenan. Amma ga gaskiya uku dangane da mutanen kirki. Gaskiya ta farko, mutanen kirki ba su da yawa. Tabbas mutanen kirki ba su da yawa. Kada ka doki zance na, zancen Ubangiji ne. Idan ka karanci Alkur'ani sau tari, Allah sai ya nuna maka cewa mutane masu gode masa ma ba su da yawa. Allah sai ya nuna maka cewa idan ka biye ma yawancin mutane a duniya, za su kai ka su baro, za su hallaka ka. Wannan ya nuna cewa mutane, real people, mutane na gaskiya, mutanen kirki, waɗanda suka fahimci kimar abuta, waɗanda suka fahimci tsantsar soyayya, waɗanda suka fahimci zamantakewa, waɗanda za su iya sadaukar da lokacinsu domin inganta alakarku, waɗanda za su iya sadaukar da wasu abubuwa domin su tabbatar da cewa rayuwa ta inganta. Mutanen kirki a wannan rayuwar ba su da yawa. Wannan haka Allah ya tsaranta a rayuwa. Idan ba ka haɗu da mutanen kirki ba, ba shi ke nuna cewa ba sa nan ba. Kurum miyagun mutanen ne sun yawaita, sun fi mutanen kirki. Kuma miyagun mutanen nan su ne suke turo kansu a rayuwarka. Ya bari ka haɗu da yawancinsu. Sakamakon haka, ba ka iya ka ba zuciyarka dama don ta haɗu da mutanen kirki ba. Sabida sau tari a rayuwar, gabanin ka haɗu da mutumin kirki ɗaya, sai ka haɗu da miyagun mutane 10. Wani lokacin, gabanin ka haɗu da mutum mai soyayya ta gaskiya ɗaya, sai ka haɗu da makaryata 10. Wani lokacin gabanin ka haɗu da mai riƙon amana ɗaya, sai ka haɗu da maciya amana 10. Sabida a yanda Allah ya tsaranta rayuwar fa, mutanen kirki na gaskiyar ba da yawa suke ba. Ratio ɗin sau tari 1 ne to 10, ɗaya ne to 10. Wannan shi ya sa mutane gabanin su haɗu da wanda zai inganta musu zuciya, sai sun haɗu da mutanen da sun karya zuciyarsu da yawa. Sakamakon haka, mutane da yawa sun give up, sun daina yadda da cewa akwai mutanen kirki. Ba su ba kansu dama sun warware, sun warkar da zukatansu har su gamu da mutanen kirkin ba, sai suka give up sabida miyagun mutanen da suka haɗu da su sun lalata rayuwarsu. Ina son ka fahimci cewa a tsarin Ubangiji a duniya, mutanen kirkin nan fa ba su da yawa. Idan har Allah ya sa kana cikin mutanen kirkin nan fa, tabbas kai jarumi ne. Wannan gaskiyar rayuwar kenan. Kuma ka daina cewa wai ni ina neman mutanen kirki a rayuwa ne. Za ka sha wahala, sabida sau tari idan ka tashi nema fa, za ka samu miyagun mutane. Ga abin da miyagun mutane ke yi, suna presenting kansu a matsayin su ne mutanen kirkin. Miyagun mutane sukan iya zayyana kansu, su ƙawata kansu, su tufatar da kansu da tufafin mutanen kirki, har ya sa ba ka gane cewa ko wannan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Suna iya makantar da idonka, suna iya su makantar da hankalinka, suna iya su makantar da zuciyarka, sabida gaba ɗayansu za ka gansu da kamala. Riga ce, tufa ce kawai suka sanya na mutanen kirki. Kuna rayuwa da su kurum sai ka gane cewa waɗannan ba real people ba ne, sabida kurum sun zayyana kansu ne suka ƙawata kansu. Wannan shine illar da ke cikin mutum ya tashi ya ce kurum ni za ni neman soyayya ta gaskiya, kurum ni za ni neman mutanen gaske. Ga ka'ida abin da za ka yi. Rayuwar nan fa ka'ida ce. Idan kana neman mutumin gaskiya, na farko kana zamtowa mutum ne na gari. In ya so wannan zamtowan naka sai ya wadace ka. Ka zo kamar ma ba ka buƙatar mutanen kirkin a rayuwa, sabida kai kirkinka ya ishe ka. Kana zamtowa wannan sai Allah ya dinga turo maka mutanen da suka dace da kai a rayuwa. Wani lokacin za ka gamu da miyagun mutane, amma sakamakon fahimtarka sai ka gane cewa har wa yau kana navigating ne, kana tafiyarka a rayuwa. Rashinsu da samunsu sai ka gan baya illata rayuwarka. Sabida ga abin da ke faruwa. Sakamakon neman mutanen da muke yi na kirki ya bari haɗuwa da miyagun mutanen da muke yi, muna rasa mutanen kirki sabida muguntan da ake yi musu a rayuwa. Wannan gaskiya na farko kenan dangane da mutane na gari. Ba su da yawa a rayuwa. Ta haka, ka daina neman su laila nahar, kai ka zamto mutumin kirki ɗin, in ya so sai Allah ya haɗa ka ko Allah ya wadace ka da kirkinka a rayuwa. Gaskiya ta biyu, so tari ba a fahimtar mutanen kirki.
Mutanen kirki so tari ana yi musu kuskuren fahimta, ba a gano su. Wani lokacin ana tattake su a wuce, sabida ana raina su. Wani lokacin ba a kimanta su, sabida ba a fahimtar gwal ɗin da ke tattare da su. Mutanen kirki wani lokacin ana yakansu sabida ba a fahimce su ba. Ko shin ba ka taɓa yin nazari yanda abin da ya sa mutanen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yaki Manzon Allah ba? Mutumin kirki ne wanda tun farkon halitta har ƙarshe ba a taɓa yin irinsa ba. Amma irin wannan halittar sai ka yi tunanin ba za a samu wanda zai yake shi ba. Tare da haka, mun samu mutanen da suka yaki manzo, mun samu mutanen da suka nemi rayuwarsa, mun samu mutanen da suka so su yi masa sharri, tare da cewa ya kawo mutane alkhairi, amma an neme shi da sharri. Idan mutane ba su fahimci alkhairin da ka kawo musu ba, za su yake ka. Idan mutane ba su fahimci gwal ɗin da ke tare da kai ba, za su yi rejecting ɗinka. Idan mutane ba su fahimci kimarka ba, za su tattake ka su wuce. Ta haka, idan an yi maka kuskuren fahimta, kada ka bar wannan ya taɓa rayuwarka da yawa, sabida wanda ya fi ka kima ma an kuskure fahimtarsa. Mutanen kirki ana iya kuskure fahimtarsu. Ga abin da ke faruwa. Rayuwan nan wani lokacin da ban tausayi, wani lokacin rayuwan yana da wahalar fahimta, sabida mutum idan ka yi kirki sai a yake ka, idan ka lalace sai a guje ka. Idan ka zamto wulakancacce sai ka gan babu wanda ke son ya yi alaka da kai. Amma idan ka taso daga lakarka, daga dattinka, Allah ya wanke ka, ya ƙawata ka, ya baka kima, sai ka gan mutane ko ana yakakka. Ba a riƙe ka sai lokacin da aka gasa, aka rasa yanda za a yi da kai. Wannan yanayin rayuwar tana da ban tsoro, tana da ban tausayi. Wannan ba zance ne na yi don ya karya maka gwiwa ba, zance ne na yi don ka gano kimarka, kada ka alakanta shi da irin yadda mutane za su fahimce ka a rayuwa. Idan ka yi haka, za ka zamto bawan mutane, don za ka gani cewa idan mutane ba a kimanta ka ba, ka da kima a rayuwa kenan. Ka nemi kimanka wurin amfaninka a rayuwa, wurin yadda kake amfanar da kanka da kake amfanar da masoyanka. Ta wannan hanya ne Allah zai yarda da kai, kuma sai ka samu jin daɗi da kwanciyar hankalin rayuwa. Ba sai duk duniya an haɗu an fahimce ka ba, ba sai duk duniya an haɗu an ce kai mutumin kirki ba ne. Ba ka bukatan muryar duk duniya a ce kai mutumin kirki ne. Kana bukatan muryar da ya dace ne, wasu 'yar muryoyi ne da ba su da yawa, wanda su ne suka gano kimarka. Wannan kurum ya wadace ka. In kai haka, za ka samu kirkinka a rayuwa. Gaskiya ta uku, mutanen kirki jarumai ne. Jarumai ne mutanen kirki, sabida mutanen kirki su ne ba sa barin muguntan mugaye ya bar su kuma su zamto mugaye. Jarumai ne mutanen kirki sabida su ne ba sa barin haukan mahaukata dangane da su ya bar su zamto mahaukata. Ana samun matsala a wannan zamanin, kai ma ka gani a rayuwarka ko ka gani a makusantarka. Yana da wahala a wannan rayuwar wanda aka yi masa mugunta ya dawo yanda yake a jiya. Yana da wahala mutumin da aka ci amanarsa ya dawo yana neman ya ba mutane amana. Yana da wahala mutumin da aka karya zuciyarsa ya iya hahhaɗa zuciyarsa ta dawo ba ta kiyayyar mutane. Yana da wahala mutumin da duk rayuwarsa an nuna masa kiyayya ya tashi ya ce shi ba zai nuna wa mutane kiyayya ba. Wannan abu ne mai ban wahala. Wannan shi ya sa mutanen kirki suka zamto jarumai. Sabida su ne ake ba su naushi, amma sai su taso su ce wannan naushin ba zai bar su kuma su zamto mugayen da za su ba kowa naushi ba. Mutane da yawa ne za ka tambaye su, "Mai yasa kuka zamto maciya amana?" Sai su ce, "Ai ba ka ga mu kuma an ci amanar mu ba a jiya." "Me yasa kuka zamto masu cutas da mutane?" Sai su ce, "Ai mu kuma fa an cutas da mu ne aka ci amanar mu." "Me yasa kuke wa mutane karya?" Sai su ce, "Ai mu kuma ƙaryar aka yi mana." Wannan ya bar mutane sun daina yin kirki, sun riki mugunta, sabida abin da suke koya a rayuwa kenan. Ba jarumai ba ne, sabida mutanen kirki jarumai ne. Ka yi tunani a cikin rayuwar Manzon Allah. Zance nike yi zuwa ga mutumin da an yi mai mugunta tsawon lokaci, an karya zuciyarsa lokaci sama kan lokaci, an ci amanarsa lokaci sama kan lokaci, an yi mai abubuwan da har ya zo yana ji kamar yana da dalilin da zai iya zamtowa mugun mutum. Yana da dalilin da zai iya yi ma kowa mugunta, sabida an yi masa a rayuwa. Zance nike yi zuwa ga mutumin da babu abin da mutane suka nuna masa a rayuwa sai mugunta, har ya bari ya soma ji kamar dole ma kurum ya zamto mugu. Ina son ka yi nazari a cikin rayuwar manzonmu Manzon Tsira.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kiyayya ne ba a nuna masa ba, wani irin mugunta ne ba a yi masa ba, wani irin sharri ne ba a yi masa ba, wani irin rejecting ne ba a yi masa ba, wani irin wulakanci ne ba a nuna masa ba. Tare da cewa ya fi ka alkhairi, ya fi ni alkhairi. Ga bambancin da ke tsakaninka da manzo. Manzo bai bar muguntan da aka yi masa ya karya shi ya bar ya zamto mugu ba. Kana yi masa mugunta sai ya saka maka da alkhairi. Muguntan da aka yi da manzon Allah ya bari ya gina zuciyarsa ya zamto zuciya mai ƙarfi wurin zamtowa mutumin kirki. Manzon Allah jarumi ne. Idan ka bari muguntan da aka yi maka ya karya ka ya bar ka zamto mugu, kai ba jarumi ba ne, sabida mutanen kirki jarumai ne. Idan kana son ka zamto mutumin kirki, ya kamata ka fahimci cewa kirki jarumta ne. Idan ba ka da jarumta, sai dai ka zamto munafuki ko sai dai shaitani ya baka aikin mugunta ka ci gaba da yi a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Wa'annan su ne gaskiya uku dangane da mutanen kirki. Idan muna son mu zamto mutanen kirki, ya kamata mu fahimci abin da muke nema a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon zamtowa mutanen kirki a rayuwar nan. Ni ne naku Hambal. Assalamu alaikum.